Duk abin da Sayyidina Umar ya yi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa, idan ya bi hanya, shaidan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaidan ke canja hanya, aka ce babu imani, ga ƙarfi kamar Sadauki, ya za a yi? Ai in kana so ka ga kama karya shine a riƙa rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai ɓarnar da koya aka yi ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum prioritinsa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, ai in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum, addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu, ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun Shago ba. Ɗan Audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na "Gudu Yaro Gudu", wanda ya wa Hassan Dogaran, sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dare? Saboda in ba addini aka riƙe ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so. Amma inda addini, duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk fawanka, duk sojojinka, inda da addini da aiki da shi, ba za ka iya zalunci ba. Don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na duk abin da Sayyidina Umar ya yi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa, idan ya bi hanya, shaidan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaidan ke canja hanya, aka ce babu imani, ga ƙarfi kamar Sadauki, ya za a yi? Ai in kana so ka ga kama karya shine a riƙa rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai ɓarnar da koya aka yi ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum prioritinsa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, ai in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum, addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu, ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun Shago ba. Ɗan Audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba.
To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na "Gudu Yaro Gudu", wanda yawa Hassan Dogaran, sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dare? Saboda in ba addini aka riƙe ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so. Amma inda addini, duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk power nka, duk sojojinka, inda da addini da aiki da shi, ba za ka iya zalunci ba, don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na duk abin da Sayyidina Umar ya yi yunkurin yi, kana jan aya sai ya dakata, ba zai yi ba sai abin da ayar ta faɗa. To yanzu kaddara babu ayar gare shi, in ya taso zai duka. Mutumin da tun a jahiliya idan ya bi hanya, Iblis baya bin hanya da Sayyidina Umar ya bi. Idza salaka Umaru fajjan, salaka shaytanu fajjan akhar. Imani da ya shiga jikinsa, idan ya bi hanya, shaidan yana canja hanya, bai bin hanyarsa. To mutumin da shaidan ke canja hanya, aka ce babu imani, ga ƙarfi kamar Sadauki, ya za a yi? Ai in kana so ka ga kama karya, shine a riƙa rayuwa a cikin al'umma babu addini. Babu abin da ke gyara ɗan adam a duk duniya irin addini. Allah babu shi. In dai mutum yana da addini, to akwai barnar da koya aka yi ba zai iya yin ta ba. Amma wanda bai da addini, komai a duniya zai iya yi. Mai addini kullum priority sa lahira ne, shine aulawiyya. Mara addini kuma duniyar aka sani. Shi yasa duk abu da aka iya, ai in ba addini kawai shi za ga ana yabon mai ƙarfi. Mai ƙarfi shi ake yabawa idan babu addini ko kuma ana cikin gargajiya. Amma duk ƙarfin mutum, addini ya shige shi, sai ka ga ya nutsu, ya kama kansa. Dan ana ce ya ce wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo ko? Ya zo duniya kaman bai zo ba. Ya ce idan kaga an yaba yaro, wallahi ba a biɗo babba ba. In kaga an yaba damben mutum ana mai kuri, ba a biɗo batun Shago ba. Ɗan Audu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa. Ya ce kun san ba mu shan fura tsatsama, wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo. Ya zo duniya kaman bai zo ba. To in ba addini ya shiga jiki ba, to ƙarfi ake ji. Duba waƙar Shata na "Gudu Yaro Gudu", wanda yawa Hassan Dogaran, sarkin dogarai ko? Me yake yaba shi? Ƙarfi yake yaba shi da shi. Don me dare? Saboda in ba addini aka riƙe ba, to might is right, ƙarfi ne yake abin da yake so. Amma inda addini, duk ƙarfin mutum sai ga ba zai iya zalunci ba. Duk ƙarfinka, duk power nka, duk sojojinka, inda da addini da aiki da shi, ba za ka iya zalunci ba, don ba mutum kake tsoro ba, Allah kake tsoro. Mafhum? Tayyib. Na.